Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Har ya tada mota don ya bar gurin sai gani ya wasu masu alamar 'yan Ijebu sun kewaye wani ɗan musulmi Bahaushe suna ƙoƙarin halaka shi. Cikin wani irin ribas Joseph ya yi cikinsu da ƙarfin Allah ya buɗe gefen shi, yana cewa mutumin ya shigo. Shi ma mutumin ya gane nufin Joseph ɗin ya faɗa motar da ƙarfi ya figi motar shi. Da ƙarfi ya fisgi motar shi tare da mutumin suka bar gurin. A jami'an tsaro suka iso suka tarwatsa taron mutanen da harbi na gaskiya. Don gwamnati ta ba da dokar duk wanda ya faɗa ya tada fitina a harbe shi. Sai da suka yi nisa da garin sosai, sannan daga shi har mutumin suka yi ajiyar zuciya lokaci guda. Gidan shi ya wuce da mutumin cikin tashin hankali. Suka isa, ganin shi tare da Bahaushe ya sa kowa na gidan ya yi mamaki. Wannan labarin tashin hankalin duk ya karaɗe ƙasa da kewaye, cewa ana tashin hankali a depot ɗin Lagos. Hankalin mutane da dama sai da ya tashi saboda jin cewa ana ta kashe-kashen mutane a gurin. Wannan labarin har su Anty Dije sun ji shi, sanin cewa Joseph a gurin yake harkokin shi. Nan da nan Anty ta sa kuɗi a layinta ta kira Joseph sai ta ji an ce switch off. Hankalin su Anty duk ya tashi tana ta kira bai shiga, duk lambobin shi da ke gare ta. A kashe suke, ba ita kaɗai ba har su Kebi sai da suka dinga kiran shi wayar ba ta shiga. Shi ko Joseph ya manta cewa ya kashe wayar shi tun da safe da zai je depot ɗin. Sai zuwa yamma ya tuna cewa bai kunna wayar shi ba tun safe. A falon gidan nashi suke gaba ɗayansu suna kallo a TV abin da ke faruwa a gurin live ake gani. Duk wanda ya san Joseph hankalin shi a tashe yake a lokacin saboda rashin jin shi da bai yi ba. Yana tunawa ya kunna wayar aiko nan take kiran jama'a ya dinga shigowa. Na mahaifin shi ya ce mai ya baro garin ya nufo arewa. Murmushi Joseph ɗin ya a lokacin. Jin bayanin mahaifin nashi ya ce ai shi yana gida abin bai ritsa da shi ba saboda tafiyar da ya yi zuwa Makurdi. Sun kai wani lokaci suna waya da Anty Dije inda ya sa aka ba shi kowansu ya waya amma ban da Maryam wacce kamar bata ma san abin da ke faruwa a gurin ba. Anty Dije ce ta kawar da zargin da ce mai ga Maryam za ta gaishe shi. Miƙa wa Maryam ɗin waya ta ba tare da jiran amsar ta ba. Cikin ‘yar siririyar murya ta ce hello, ya amsa mata ta ɓangaren shi da cewa ya kuke, ya gida, ya yara. Na gode fa, na gode ƙwarai. Ba tare da ta ce komai ba sai da ƙarshe ta ce Allah ya tsare. Duk wayar da yake yi da Hausa, Maman Chioma idan tana gefe, Maman Chioma na gefenta ga Joseph tana mamakin yaushe ya iya Hausa haka. Da suwa kuma yake waya haka cikin jin daɗi kamar 'yan uwan shi. Gefe ta sami Ijoma tana tambayar ta da suwa Joseph ke waya haka. Cikin harshen Hausa Ijoma ta ce gaskiya tana ganin ƙila abokan sana'ar shi ce daga ƙasar Hausa suke mai barka da arziki. Ta ɗan waiga kaɗan ta ce wa Ijoma tana jin tsoron kar maganar da baban Joseph ke faɗi game da Hausa ya zama gaskiya, don kada Joseph ya hulɗa da su. Ita sam ba ta ra'ayin hakan gaskiya saboda ba su da kyau. Tana faɗi tana wani girgiza yatsan hannunta. Sai bayan kwana 5 Joseph ya sallami wannan bawan Allah ya sa aka kai shi gida tare da ɗan abin taɓawa. Ganin haka da mahaifin Joseph ya yi kuma ya san cewa Joseph ɗin sananne ne a gurin ya sa shi matsa mai sai ya zo gida inda yake Kwantagora saboda idan yana kusa da su hankalinsu zai fi kwanciya. Joseph da ya ga cewa baban nashi ya matsa mai sai kawai ya shirya tare da duk wani wanda ke gidan suka koma Enugu da zama saboda can ma akwai business ɗin da suke yi sosai ana shigowa da shi musamman ma da har yanzu yana ƙoƙari wurin ganin sana'ar mahaifin shi tana ci gaba. Yau ya kasance ranar Sunday sai ya shirya tare da su Mama da Ijoma wacce ke ɗauke da ɗan ƙaramin ɗanta wanda suke kira da Jacob. Irin church ɗinsu da suke zuwa wannan a duk cikin churches ya fi ƙarfi da kuma yawan manyan mabiya, musamman ma 'yan ƙabilar Igbo sun fi yarda da wannan church ɗin saboda da ƙasashen Turawa suke hulɗa su. Duk wani tallafi da kuma koyarwar churches daga ƙasar Turai ake kawo musu ɗauki.
Shigar coat baƙa da shirt ɗin ciki light blue sai baƙaƙen takalma. Agogon shi na na kamfanin Rolex ce ɗaure a hannun shi mai ruwan gold. Ita ma Mama Chioma wato kakar shi tana sanye da wani farin lace mai duwatsu. Ijoma buje da riga ta sa iya gwiwarta wanda ke nuna cewa ita ɗin har yanzu ba macen aure ba ce. Don in matar aure ce za ta sa zani ko wani kayan da zai ɗan saukar mata har ƙasa kaɗan. Samuel ƙanin shi yana tare da su a lokacin shi a shigar wasu kayan maza masu tsada irin na samari. Bayan 'yan baya sai da sauran addu'o'i da aka gabatar a church ɗin sai kawai wani sabon zance ya zo. Wani fasto mai wata ƙatuwar farar riga an mata alamar cross da jan ƙyalle. Ga wani babban hula da ya sa a kan shi yana rataye da wani ƙaton carbi a wuyan shi. Wannan faston ganin shi yana nufin wani babban saƙo zai gabatar. Don haka sai kowa ya nutsu don sauraron shi a ji me za a gabatar. Bayan gaisuwa da kuma nuna yabo gare su sai ya fara miƙo saƙon shi akan cewa har yanzu mutanensu suna yawan sakaci a ƙasar nan. Don ga shi har population ɗin Muslim ya ninka nasu kusan kashi 75. Wannan ya nuna cewa nan gaba idan ba su yi hankali ba ƙasar zai koma duk na musulmai zalla. Su duba su gani daga cikinsu wasu suna barin aƙidar ƙwarai ta Yesu Almasihu suna komawa cikin Islama. Daga can wani mai zaƙin murya cikin masu sauraron fasto ya amsa da faɗin Jesus Christ. Fasto ya ce yes, gaskiya ne, wasunsu suna barin wannan Christianity ɗin suna komawa Islama. Don haka su yi ƙoƙari su ga cewa duk wanda wani nashi ya koma cikin Musulunci sun bi duk hanyar da ya dace su dawo da shi. Tunda musulman da suke komawa gurinsu ba sa iya tallafa musu gurin ganin sun ci gaba. Don haka da wanda ya koma da ma wanda a cikin Islama yake, ƙofa a buɗe take don ba su gudunmawa wanda zai jawo hankalinsu zuwa ga Christianity don ganin cewa ta ƙara ci gaba da bunƙasa. Wani matashi mai wasu kaya blue ta amsa da babbar murya ta ce "Hallelujah." Sauran ma suka amsa mata da makamancin abin da ta ce. Fasto ya ci gaba da faɗin akwai ƙasashen duniya da dama inda Christian suka kai yaransu mata don su musulunta su haihu su. Sai duk church ɗin ya ɗauki gunagunin jin wannan magana da fasto ya cewa sun aura ma ɗiyansu musulmai. Fasto ya ɗan gyaran murya don kowa ya samu nutsuwa a lokacin, don su fahimce shi. Bayan kowa ya nutsu sai ya ce su waɗannan yara nasu ba wai musuluntar gaskiya suka yi ba, sun yi shi ne da wata manufa. Ta inda idan sun haifi yara dole yaran za su dawo kan nasu aƙidar Christian ɗin a cikin al'adun musulmai. Wani ƙaton arne ya faɗi haka nan don jin fasahar da shugabannin nasu suka yi. Guri ya ruɗe da murna da tafi, wasu har da buga gangar cocin su suke yi. Guri ya ruɗe da murna da tafi, wasu har da buga gangar cocin da suka yi. Fasto ya ɗan sa aka yi shiru, nan ya ce now over to peoples. Sai kowa ya shiru sai ya ce ya kamata duk wani mai sai da sana'a wanda zai shigo da shi musamman a arewacin Najeriya, to ya kamata ya san abin yi a ciki. Kamar su manja, lemo, gari da sauransu, dole su ma su san hanyar da za su bi su cutar wa Hausawa don su ga cewa an rage yawan musulmai. Ko kuma su gurɓata musu addininsu su dinga haɗa abin da suke san cewa bai da kyau musulmi ya ci. Su zuba a ciki don gurɓata musuluncin nan gaba. Su tura yaransu aiki a gidajen musulmai don su gurɓata tarbiyyar yaransu ƙanana da cutar da mazajensu da shayar da su guba gaba ɗayansu. Wata daga cikinsu ta miƙe tana cewa sir, akwai 'yan uwanmu sosai a can arewan suna zama har ma da Kiristoci, Hausawa mazauna arewa. Idan sun saya fa su ma a cikin rashin sani. Ɗan murmushi ya ce dole ai akwai matakin da suka ɗauka kafin su aiwatar da hakan. Ya ce za su sa ga mai tsada ga mai arha. Dole kowa ya san Hausawa da son banza. Mai arhan ce za su yi ta siya su bar mai tsadar, already dama wannan saƙon ya kai ga sauran 'yan uwa. Wani irin shewa suka sa tare da yin ihun jin daɗi a lokaci guda. Sai rawa da waƙa ya biyo baya tare da jin daɗi. Kamar yadda kuka san cewa Joseph ba zai ji daɗin wannan zancen ba, dole ba za a rasa wasu masu irin ra'ayin shi daga cikinsu ba. Kasancewar irin girman da cocin ke da shi da ilimin da ya tara a cikinsa.
Kawai sai ganin wani ɗan matashi suka yi mai kamar shekara 20 ya hau mumbarin maganar church ɗin. Jin microphone na son magana kowa ya shiru aka juya don ganin ko waye. Michael, wanda tare da iyayen shi ya zo church ɗin, wanda ko hawan da ya yi saman mumbarin ba su san ya hau ba, sai ganin shi kawai suka yi a sama. Nan Michael ya fara magana kamar haka. Wai me yasa mu Christian kullum maganar mu akan Muslim ne? Me yasa su ba su damu da mu ba sai mu za mu dinga damuwa da lamarinsu? Shin hakan na nuna cewa sun fi mu power ɗin religion ne ko kuwa? Su ma ai ya kamata su dinga kawo mana wani hari, amma sai ban ga suna yi ba. Wurin ya gauraye da surutu a lokaci guda, kowa na faɗar ra'ayin shi. Joseph ya wasu mama nuni da su tashi su tafi. Su tafi. Mama Chioma a lokacin tana wani ɗaga hannu an yi musu wa'azin ƙwarai yau. Ijoma wacce ke lura da yanayin Joseph ita ce ta riga kowa saurin miƙewa ta bi bayan Joseph ɗin. Sun dawo gida cikin gajiya saboda daɗewar da suka yi yau a church ɗin. Mutane na ta ganin cewa yau an musu magana mai amfani sosai ta yadda za su samu galaba a kan musulmai. Mamaki, zulumi da jimami duk sun cika zuciyar Joseph. Me yasa musulmai ba sa irin wannan sukar a kansu? Don me koyaushe ba su da zance sai ta yadda za a halaka musulmai? A halin su musulmai ba su da wannan lokacin, duk da su ma suna da laifi, don suna yawan nuna ƙyamarsu gare su. Hannu bibbiyu ya sa ya tallafo haɓar shi da su ya ƙura wa tibin da ke aiki ido tamkar mai kallon abin da ake yi a cikin tibin. Ijoma wacce ke tsaye a kan shi tana faɗa mai cewa a kawo mai abincinsa a nan ne. Sai da ta yi da ɗan ƙarfi ta ce, "Brother." Ya ɗan firgigit ya yi wani ajiyar zuciya mai sauti. Ijoma ta ƙara gabatar mai da abinci a karo na biyu. Ya ce mata zai dai sha fruit kawai idan ya tashi yanzu, yana son fita ne. Ijoma ta yi ‘yar fuska ta ce mishi, "Please brother, ka ɗan ci ko kaɗan kafin ka fita." Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ai ban ce ban ci ba, kin san cewa na yi breakfast kafin mu fita ɗazun." Ta ɗan zumburo baki tana nuna ɓacin ranta saboda rashin cin abincin shi koyaushe. Miƙewa ya ce su tafi. Miƙewa ya ce su tafi ya wuce tana bin sa a baya tana cewa, "Sai kai brother na." Ya yi murmushi don yana jin daɗin kulawar da Ijoma ke gwada wa lafiyar shi a koda yaushe. A daidai wannan lokacin wayar shi ta ƙara ana kiran shi. Ganin mai kiran ya sa shi saurin ɗaukar wayar, ƙanwar shi Ruth ce ke kiran shi. Da sauri ya ɗaga wayar yana mai fara zolayarta, amma sai ya ji muryarta tana kuka tana faɗa mai cewa mahaifinsu ciwon shi ya tashi na shuga da hawan jini. Da sauri ya miƙe tsaye daga saman kujerar da ya zauna don ya fara cin abinci. Miƙewa ya kamar wanda aka mintsina ya faɗa da ƙarfi ya ce, "Yaushe? Me yasa ba a faɗa min ba sai yanzu?" Nan dai ya ta faɗa akan rashin faɗa mai da ba a yi ba sai yanzu ya ce mata zai shigo zuwa gobe. Da haka ya miƙe bai ko ƙara kallon gurin abincin ba. Yana tafiya yana faɗa ma Ijoma, haka kawai ya ji wannan karan ciwon mahaifin nashi ya taɓa mai zuciya sosai fiye da koyaushe da ake bugo mai. Tun da safe ya kama hanya zuciyar shi fam da fargaba tare da zulumi a cikinta. Don yadda ya ji Ruth tana kuka a wayar. Tafiya yake yi amma hankalin shi baya a tare da shi sam, ji yake yi tamkar ya tashi sama da mota. Shi da Samuel ne a cikin motar. Samuel wanda ke ganin irin gudun da yayan nashi ke yi amma ya kasa magana. A ran shi dai yana addu'ar Allah kai su lafiya. Sun kusa kawowa Kwantagora saboda irin gudun da yake shararawa a saman titin. Daidai wani kwana bai yi aune ba sai ga wata mota irin ta kwasar shanu ɗin nan a wani ƙauye ta ɗebo shanaye zuwa wani ƙauye. Ai ko nan suka ja mai motarsu, Joseph tashi kusan ƙasar motar. Buɗe idon shi kawai ya gan shi a gadon asibiti kwance an ɗaura mai ruwa a hannun damar shi. Ga 'yan nurse nan na ta yawo a kan shi. A hankali ya ɗan ƙara lumshe idon shi ya mayar da su ya rufe. Yana ƙoƙarin sanya tuna a ko'ina yake hakan don ya kasa gane ko me ke faruwa da shi a lokacin. Zumbur ya so miƙewa sai dai ya ji an tafa shi da ƙarfi. Samuel kawai ya iya furtawa a lokacin. Muryar Samuel ɗin ya ji yana cewa, "Brother, I am here with you." Daga haka ya lumshe idon shi bai ƙara sanin inda yake ba kuma. Kusan duk wanda ke gurin zugum suke cikin mawuyacin halin damuwa. Daga Kebbi har Jibrin duk sun halarci gurin don tare da su da 'yan uwan Joseph ɗin ke yi a lokacin. Anty Dije tare da yaranta da Maryam da ke tare da ƙawarta Safiya wacce ta zo yi wa Maryam ɗin yini. Anty Dije ta ce su shirya su tafi duban Joseph ɗin a asibiti. Ba yadda Maryam ta iya, dole suka shirya don bin Anty asibiti kamar yadda ta umarce su.
Amma a fili cewa ta yi wa haba. Ai gaida mara lafiya lada gare shi, duk da dai ba musulmi ba ne shi ɗin. Sannan kuma ai ko don Aslam dole ne in tafi na dubo shi, anti. Malam AA Masuga suka yi wa magana ya zo kai su. A cikin shiga ta alfarma suka daga su har yaran, dan da ka gansu ka ga wayayyun 'yan birni, daga shigarsu kawai za ka gane hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.